Alhamdulillahi, abincin da ake ba wa alhazai a jihar Bauchi abinci ne na farko sai dai ka ci ka bari, kuma yana da yawa, saɓanin wayansu gurare da za ga abincin bai kai yadda ya kai ya kawo ba. Amma alhamdulillah, wallahi wallahi wallahi, dare kenan akan mu ni dai abincin da ake bayarwa alhazai yawansa da ingancinsa ya kai inda ya kai, saboda dama doka ne, akwai form da aka kawo na feeding din da ake cikawa a gani cewa eh, akwai quantity ya kai, yawansa ya kai, sannan ingancinsa ya kai, abu ana tanar da masu abincin masu suga da sauransu. To duka waɗannan ana yi, ana kawo fruits, ana kawo ruwa, ana kawo waye waye, duka aka sai in wayannan condition din sun cika kafin nan a cika musu hannu.
Sunana Ibrahim Muhammad Kurma daga Bauchi, Dambam Local Government. To mu dai tun da Allah kawo mu gari mai tsarki, muka zanna Madina, muka dawo garin Makka, zaman da muka yi masauki ta masauki, alhamdulillahi, da abincin da ake bamu da kula, kuma jagororinmu da muka taho da su suna iya ƙoƙarin su wallahi da kula da mu, duk iya abin da ya kamata suna mana a iya dai niyan na sani.
Wannan Ibrahim Idris Bulkatuwa, wadda yake kuma hakika ɗakuna kamar ɓangaren wuta, ɓangaren AC, ɓangaren banɗaki, ɓangaren ruwa, kowanne alhamdulillahi ba mu da matsalarsa. Sannan mu zuwa cikin Makka, alhamdulillahi, wannan ma mun samu kulawa ba ɓata lokaci har Allah ya kawo mu cikin garin Makka. Sannan wannan gida namu ba sai na ce muku komai ba, kuma hakika alhamdulillah kun ga gidan yana da ban sha'awa. To tun da muka zuwa cikin gidan nan jiya kwanan mu ɗaya, yau za mu na biyu. To alhamdulillah ba mu da damuwa. Amma lokacin da muka zo mun sayi abinci, ai mun samu abinci, yanzu haka dai ma an ba mu abinci. Hakika wannan abincin yana da gamsarwa, kuma har ma ya fi irin na Madina, domin an mana shine kamar yadda muke samu a Najeriya muke ci, kowa ya ci hankalinsa ya kwanta, ba samu damuwa ba. To alhamdulillah, don haka mu muna miƙa godiyarmu ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi game
da farko suna na Shehu Yahaya Jalam, babban sakatare a hukumar yada labarai ta jihar Bauchi, ƙarƙashin mai girma gwamnan jiha, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Kauran Bauchi. Mun shigo ƙasar nan tare da yardarsa da amincewarsa domin gudanar da aikin haji na shekara ta 2023, wanda muke sa ran insha Allahu dukkanin shirye-shirye sun kammala cif. Sannan muna fatan cewa alhazan jihar Bauchi daga farko har ƙarshe za su zo cikin wannan ƙasa cikin annashuwa da walwala da dukkanin jin daɗi, kamar da ita hukumar jin daɗin alhazai ta tanadar da kuma gwamnatin Bala, gwamnatin girma gwamna ta tanadar wa alhazan jihar Bauchi. Insha Allah komai da aka tanada ya kammala cif. Muna jiran isowar dukkanin wanda ya kamata a ce ya iso. Jirgi na farko da na biyu dai zuwa na uku duk sun samu isowa garin Makka daga birnin Madina. Saboda haka muna jiran sauran isowar jiragen da ba su iso ba, saboda suna cikin Madina, za su ƙaro zuwa garin Makka. Shirye-shirye, tsari irin na mai girma gwamnan jihar Bauchi, a kulli yomin yakan so cewa alhazansa a ce sun samu wadata kuma sun samu gurin zama mai kyau, at least kasance cewa an samu fifiko da sauran jihohi. Kuma alhamdulillah yanzu a dai jihohi, kai ga ne ba jiyau ba, a gefenmu akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Kano, akwai Plateau, akwai Adamawa, akwai Taraba, wanda su suna share 60 ne ma. To dukkansu mun fi su kusa, don duk suna baya da mu ne, mu ne muke gaba da su ba ne ba. Kuma a mu'amala tsakaninmu da alhazai, alhamdulillah, wallahi alhazan jihar Bauchi masu jin magana ne. Alhazan jihar Bauchi mutane ne wanda in ka gaya musu kaza kar su kaza nan za su yi.